أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma jagora madugun Kwankwasiyya, masu girma sarakunan Bichi da Rano da wakilan sarakuna, shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, 'yan majalisar zartarwa, manyan malamanmu, musamman Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi da sauran malamanmu, manyan mutane da muke tare da su waɗanda lokaci ba zai bar ni na kira wasu ɗaya bayan ɗaya ba, amma ababen girmamawa a gare ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai albarka inda muka taru don gabatar wa 'ya'yanmu takardun ɗaukar nauyinsu don gudanar da karatuttukansu a fannoni daban-daban na digiri na biyu a ƙasashen ƙetare wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyi. Muna cike da farin ciki da wannan muhimmin aiki da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sake dawowa da shi don tallafa wa 'ya'yanmu a faɗin jihar Kano don samun damar ci gaba da karatuttuka su don ƙara ƙwarewa da gogewa a fannonin karatunsu. Muna gode wa mai girma gwamna da gwamnatinsa akan wannan aiki na alhairi wanda zai taimaka wajen ƙara kyautata rayuwar al'ummarmu. Dukanmu mun san muhimmancin ilimi a rayuwar al'umma. Ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Ilimi shine hasken rayuwarmu. Dukkan al'ummar da ta rasa ilimi to tana cikin duhu. Muna kira ga 'ya'yanmu masu tafiya ƙasashen waje don ƙaro ilimi wanda gwamnati ta ɗauki nauyinsu da su sani cewar wannan damar da suka samu ba kowane ya same ta ba. Don haka ya zama wajibi a gare ku, ku tsaya tsayin daka, ku dage a karatunku don samun kyakkyawan sakamako, don jihar Kano ta yi alfahari da su a nan gaba. Kuma yana da muhimmanci bayan kammala karatunku ku dawo don ku ba da gudunmawarku ga wannan jihar ta Kano. Haka kuma muna ƙara jan hankalinku da ku zama jakadu na gari na jihar Kano da ƙasarmu Najeriya a waɗannan ƙasashe wajen gudanar da kyawawan ɗabi'u. Kada ku yi wasa da nauyin da yake kanku na ibada ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a kowane hali. Ku kasance masu addu'a ga jiharmu da gwamnanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Muna taya ku addu'a, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya ba ku nasara a karatu.
Amin.
Allah ya sa ku kammala karatu lafiya cikin nasara. Kafin na kare jawabi na, zan yi tsokaci Da tunatarwa cewa a shekaru na baya, lokacin da Madugu yake gwamna a jihar Kano, ba zan iya ƙirga ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku da na wakilci marigayi Sarkin Kano a irin wannan taron ba. Amma abu ɗaya da zan tuno shi ne, akwai lokacin da mai girma gwamna a wannan lokacin ya ƙirƙiro tura ɗalibai don su Kano don su koyo tukin jirgin sama. A wannan lokaci Madugu ya ce da ni, sanin ina da yin aiki a da na tukin jirgin sama, ko zai saka ni a cikin ɗaliban. Wataƙila ya manta, amma na ce da shi na godiya da dai lokacin mu ya wuce, an tura 'ya'yanmu sun wakilce mu, da fatan Allah ya ba shi sa'a. Don haka ko da gwamna na yanzu yana tunanin saka ni a cikin waɗanda za su tafi, na sanar da shi na yafe. Ga 'ya'yanmu da jikokinmu, Allah ya musu albarka. Dukan waɗanda suka ba da gudunmawa domin cin wannan nasara da buri, Allah ya saka musu da abin da ya alkawari zai saka masu wannan aiki. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa abin da muka shuka rabonmu ne. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.
Kuma yanzu za ka sa cire wannan. Muna godiya.